Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Jannat kashi na 5, wanda marubuciya Mrs. Abdul ta rubuta. Hajiya Ziza First Lady ce ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. A wannan ranar iyayen Jannat sun ɗanɗana wa juna zumar soyayya wacce zaƙinta ke zama a harshe da baki da ƙwaƙwalwa da zuciyar wadda aka bawa. Soyayya suka yi tsantsa a tsakaninsu sai wajen yamma komai ya natsu, sannan Abdullahi ya dubi Hindatu ya ce, "In Allah ya yarda da ajiyata a wajenki, daga yau ki fara lissafi, zan karɓi abina nan da watanni 9 cif." Rufe fuskar ta ta yi alamar kunya sannan ta ce, "Na gode." Motsin Jannat da suka ji a tsakar gida ne ya sa su fitowa duka, maimakon ta nufi mahaifinta sai ta nufi mahaifiyarta. Ita kanta Hindatu hakan bai mata daɗi ba, domin kuwa ta ga zuciyar Abdullahi ta sosu. Jiki wajen shi mana Jannat, cewar innan Jannat ɗin. Ba ta wa mahaifiyarta musu ba, don haka ta fara tafiya jiki a sanyaye ta yi wajen shi, ɗan hawayen kumatunsa ya share sannan ya kamo ta jikin shi. Hajiya, in taƙaice miki labarin wannan iyalan, sai da suka kwashe sati 2 cir suna fuskantar daɗi da kwanciyar hankali irin wanda suka daɗe ba su samu ba. Wannan lokacin ne kuma Abdullahi ya sa Jannat a makaranta. Mu kam 'yan gari sai da muka ga canji daga shi, domin kuwa duk inda yake yana fara'a da kanshi ranar yake bani labarin kaf abin da ke faruwa a gidan shi bayan tafiyar Amina. Sosai na mishi murna kuma na yi mishi addu'ar Allah ya dawwamar da su a haka. Bayan dawowar Amina komai ya koma gidan jiya, domin sabon shiri ta je ta yi inda ba ta fahimci komai game da abin da ya faru tsakanin Abdullahi da Hindatu ba. Ashe kuwa kin ga cikin da yake ta faɗa a kan shi akwai shi ashe, sai dai Allah bai yi zai zauna ba, gashi sanadin wannan tashin hankalin ya zube. Wannan shi ne tarihin Jannat da mahaifiyarta mai garin Kaltanga. Da mai garin Kaltanga. Matar nan da hawayen ma ya kafe mata sabida jin wannan ƙaddarar rayuwa da Allah ya ɗora wannan baiwar Allah, ta bi mai gari da kallo. Tashi kawai ta yi ta bar shi a wajen inda ta shiga ɗakin da aka kwantar da innar Jannat. Ta farfaɗo ita ma gaban gadon ta ƙarasa sannan ta zauna. Kuka Hindatu ta sa ta ce, "Baiwar Allah, idan ban manta ba kamar ke na ga kin sa Jannat cikin mota jiya ko? Don Allah ina ‘yata kuma nan ina ne? Ina son ganin Jannat domin ita ce rayuwata, bana jin idan na rasa Jannat akwai kuma wani sauran farin cikin da zan yi a duniya. Shin tana ina?" Ta yi maganar tana ƙoƙarin miƙewa. Zaune da ita matar ta yi sannan ta ce, "Ki kwantar da hankalinki, tana nan cikin lafiya, kar ki damu, ke ma kin samu ɓari ne. Don haka ki kwantar da hankalinki, ki ci wani abu, zan kai ki ki ga ‘yarki Jannat, na miki alƙawari. Amma gaskiya sai kin kwantar da hankalinki." Komawa Hindatu ta yi ta kwanta sabida azaba da raɗaɗin da take jin zuciyarta na yi, gashi kuma ba ta da wani zaɓi don tana son ta ga ‘yar tata. Tsananin tausayin innar Jannat na ci gaba da zalzalar wannan matar. Fita ta yi ta shiga ofis ɗin likita, ruwan zafi ta buƙata inda ta samu har da kayan tinan ta haɗawa Hindatu ta kawo mata. Ba laifi ta sha kaɗan kuma ta ji daɗin jikinta, zama ta ta ce, "Za ki yi wanka yanzu ne?"
Ba ta rufe baki ba sai ga 'yar mai gari da matarsa. Matar ne ta ce wa matar mai gari, "Baba, don Allah ko za a taimaka mata ta yi wanka. Zan je na duba Jannat ɗin." Matar mai gari ta ce, "Ba komai, to ke ma dai 'yar nan Allah Ubangiji ya saka miki, ya raya zuri'a ya raba ki da duniya lafiya." Amin ta amsa sannan ta fita. Sai lokacin ta tuna da wani gida da 'ya'yanta da mijinta, domin kuma wannan abin duk ya mantar da ita komai. Motar ta ta nufa ta ɗauko jakarta da wayarta da ke ciki, ta sami miss call ya fi 40 na 'ya'yanta da ƙanwarta Nafisat da kuma mijinta. Shiga motar ta ta zauna, sai kuma ta rasa wa za ta fara kira a cikinsu. Can dai ta kira mijinta, yana ɗauka ta fashe masa da wani kuka mai tsuma zuciyar mai saurare. Zaune yake cikin falon gidansa da 'ya'yansa, yana ta kiran 'yan wurin aikinsu gaba ɗaya, lambar su ya ƙi shiga kamar haɗin baki. Sai ga kiran matar shi Hajiya Sadiya, kuma tana ɗauka ta fashe da kuka. Miƙewa yana tambayar, "Lafiya Sadiya kike yin wannan kukan? Kina ina ne? Wasu ne suka kama ki ko yaya? Ki gaya min mana." Kukan da ya ji ta ci gaba da yi ne ya sa hankalinsa ya ƙara tashi, amma sai ya dake ya zauna domin ya kwantar mata da hankali. Ya ma manta da 'ya'yan nata da ke falon nan. Nan ya fara mata maganar maganganun soyayya masu kwantar da hankali, domin shi a zatonsa shari'a ta yi ba ta ji daɗinta ba ya sa take kuka. Kafin ya gama magana ya juya ya ga kaf 'ya'yan sun bar falon. Murmushi ya yi domin ya san kunya suka ji ko a jikinsa yana ganin babu a inda ba zai nuna Sadiya so da ƙauna ba, domin kuwa yana matuƙar so da tausayinta. Irin su Sadiya suna da sabon da dole ne ana lallashin irinsu. Shi kaɗai ya san halin kayansa, don haka kafin ka ce me ta yi tsit sai numfashi da take saukewa. "Kina ina?" Kawai ya ce, ita kuma ta amsa masa da cewa tana Federal Teaching Hospital Gombe. Miƙewa ya fito harabar gidan. Police ɗin na ganin shi suka sara mashi wanda suke cikin mota har sun tayar sun buga jiniya. Ɗaga musu hannu ya alamar a kashe, sannan ya nufi motar da in zai fita ba tare da 'yan sanda ba ne yake hawa, ita ya shiga. Police ne direban. Tare da motar ya yi suka fita daga wakekin gidan inda police suke ta sara mishi. Ya ce, "Asibiti za mu je," cewar mutumin. Kai tsaye medical center suka nufa. Hajiya Sadiya kuwa tana gama waya da mijinta ta fita daga motar ta koma ɗakin Jannat. Ƙarfe 9 da 'yan mintuna tana shiga kuwa Jannat ɗin ta farka. Da sauri ta isa wajen ta riƙe ta tana mata sannu. Hawaye take yi tana kaɗa kai alamar to, idon nan jawur kamar gauta, da ka ganta ko ba a sanar maka ba za ka tabbatar azaba take ci iya wuya tana shan ciwo. Da Jannat tana da bakin abin da za ta fara tambaya shine innarta, amma babu hali. Kallon da take wa Hajiya Sadiya na rashin sani shine ya sa ta fahimci innarta take son gani. "Innarki ko?" cewar Hajiya Sadiya. Da sauri ta girgiza kai. Murmushin ƙarfin hali ta yi kawai sannan ta ce, "Zan kai ki, zan kai ki." Nan ma girgiza kai ta yi. Matar na saura kaɗan ta fashe da kuka ganin irin wannan jarrabawar da yarinya ƙarama ke fuskanta. Ta ji matuƙar tausayin Jannat. Ga ba baki ga fyaɗe, domin kuwa ko buɗe bakin ma ba ta yi kwata-kwata. Kwantar da ita ta yi ta tashi domin kuwa ta ga jiki. Ta tashi domin ta je ta ga jikin Hindatu. Ya fi sauƙi a kan na yarinyar, so gwara ita ta zo da a kai yarinyar. Tana buɗe ƙofar fita kuwa suka yi kicibis da mijinta, kawai sai ta shige jikin shi tana kuka tana faɗin, "Abban Hudai, abin da ya faru da shi da ni ashe ba komai ba ne a tausayi. Zo ka ga wani abin tausayi da ya fi na matarka. Zo ka ga waɗanda suke cikin halin wahala wanda ya fi wadda matarka ta shiga. Abban Hudai, sun bani tausayi." Saurin rufe mata baki yana buga bayanta alamar rarrashi. Da ƙyar ta shiru sannan ya ce, "Ina zaki?" "Zan ɗauko mata mahaifiyarta ne," cewar Hajiya Sadiya.
Girgiza kai ya yi sannan ya sake ta ta fita, ya bi bayan ta ofis ɗin likitan ta je ta gaya masa Jannat ta farfaɗo kuma tana so a ɗauko mata innarta. Girgiza kai ya alamar ya gamsu, wata nas ya kira sannan ya gaya mata yadda za a yi. Tare suka fita da Hajiya Sadiya a keken marasa lafiya aka ɗauko Hindatu zuwa ɗakin da Jannat take. Raba idanu kawai take don za ta iya rantsewa da ba ta taɓa zuwa asibitin cikin birni ba sai yau, iyakacinta asibitin Kashere. Kai tsaye ɗakin da Jannat take aka kai ta, ana shiga ta hango ‘yarta male-male a kan gado, wani irin faɗuwar gaba ya ƙara riskanta, nan zuciyarta ta yi kamar ta faɗo. Har gaban gadon Jannat aka kai innarta. Al'ajabi duk ya cika ta ganin fuskar ‘yar tata duk bandeji, duk da ya saɓe amma kamanninta sun ɗan sauya. Gaban gadon nas ɗin ta tura ta sannan ta fice. Hajiya Sadiya ce ta tsaya gefen jikin gadon tana kallon su. Hindatu ta kamo hannunta ta ce, "Aljannatu, ya jikin naki, me ya same ki a hanyar makaranta haka iye?" Hindatu ba ta taɓa jin ciwon rashin maganar ‘yarta ba irin na yau, ina ma Jannat ta buɗe baki ta ce, "Ina waje kaza ne yake min ciwo," ina ma ta ce zan sha ruwa ko zan ci abinci. Hawayen dai ta ci gaba da yi kafin ta tsaya da kukan, ta juya ta kalli Hajiya Sadiya sannan ta fara tambayar ta, "Baiwa Allah, me ya sami ‘yata? Don Allah haɗari ta yi ko buge ta kuka yi?" Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta fara mata nasiha kamar haka. Ki yi haƙuri Hindatu, duk abin da kika gani ya faru da ɗan adam to muƙaddari ne daga Allah tun fil azal an rubuta da zai sami mutum, sai dai kuma Allah shi kawai ya san abin da ya fi alkhairi a rayuwar ɗan adam. Kar wai mutum ya ce ni kam ina ganin sharri a farkon rayuwa, na san har zuwa ƙarshe haka zai kasance. A'a, ko kaɗan, rayuwar ɗan adam tana juyawa cikin ƙanƙanin lokaci. Masu son kansu su koma ƙinka, masu son ka su koma ƙinka, masu ƙinka kuwa su koma son ka. Haka rayuwar take. Karanta ya murki da hankali, ki kwantar da hankalinki, ina son ki sa a ranki abin da ya faru da ‘yarki kamar bai taɓa faruwa ba. Ki sa hakan a ranki domin ina jin ni kaina wannan yarinyar naki za ta zamo miki alkhairi har da ni da sauran jama'a duka. Shiru ta ɗan yi sannan ta ci gaba da cewa, a hanyar zuwa ‘yarki Islamiyya aka samu wani azzalumi ya kama ta ya mata fyaɗe. Kamar an sauke mata aradu haka ta ji wani rugugi na mata yawo a tsakar kanta, ta rasa gane ma matar me take faɗi bayan kalmar fyaɗe da ta ji. Ba ta ƙara fahimtar komai ba, a hankali take maimaita addu'ar nan cikin ranta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlifni khairan minha. La haula wala quwwata illa billah, subhanallah. Haka take ta faɗi kamar kuma me sai ta ji a hankali wata nutsuwa na ratsa ko'ina da ko'ina na sassan jikinta. Hawaye ya fara bulbulowa idonta kamar an buɗe famfo. Hajiya Sadiya ba ta hana ta ba domin kuwa ta san irin wannan yanayin idan ma ba a bar Hindatu ta yi kuka ba to an cuce ta ne. Sai da ta bar ta ta mai isar ta sannan ta kamo hannunta tana ta ba ta baki da nuna mata muhimmancin haƙuri ga rayuwar musulmi. Share hawayenta ta yi sannan ta ce, "Na gode sosai baiwar Allah da kika tsaya mana tsayin daka. Allah ya saka da alkhairi, kuma insha Allah zan ci gaba da haƙuri da rayuwa a yadda take zuwan mun. Komai na san muƙaddari ne daga Allah. Idan Allah ya ƙaddara abin da zai faru babu wani mahaluki da ya isa ya canja. Me yasa muke amsa sunan musulmi ma? Ai saboda mun yarda da Allah shi kaɗai ne, sannan mun yarda cewa shi kaɗai ne zai iya ɗora mana abu sannan ya ba mu hanyar fita a cikinsa.
Allah ya ba ta lafiya, Allah ya ba ta ikon cinye jarabawar da ya ɗora mata, shi kuma wanda ya aikata wannan Allah ya bi mata haƙƙinta a kan shi. Ta ƙarasa maganar tare da goge hawayen fuskarta. Da Amin Hajiya Sadiya ta amsa, sannan ta gaya mata ai an kashe Tanimu a ranar. Sosai ta ji ɗan sanyi cikin ranta, ko ba komai an rage mugun iri a cikin al'umma. Mijin Hajiya Sadiya ne ya shigo, gaisawa suka yi da Hindatu, ya yi mata ya jiki da sauƙi ta amsa, domin kuwa ganin halin da 'yarta ke ciki ya sa take jin ta ita ta warke. Kallon Hajiya Sadiya mijinta ya yi sannan ya ce, Hajiya mu wuce ko? Zuwa da safe sai ki dawo, don na ga kamar ba ki da shirin tafiya, gashi dare na ƙara yi. Kallon shi ta yi cikin fuskar tausayi sannan ta ce, kai diya. Shiru ta yi sannan ta gyara maganar ta da cewa, kai Alhaji, daga yanzu za mu tafi? Cewa ya yi zuwa da safe sai ki dawo insha Allah. Su Aljannatu ana can ana zuba ido ta ina anti za ta dawo. Yanzu kam na san sun yi bacci sai Hudai kawai iyayen kallo. Ɗan murmushi ta yi sannan ta ce shi kenan Hindatu za mu wuce. Allah ya ƙara sauƙi, zuwa da safe sai in dawo. Tun daga Hafsa da Harira sosai Hindatu ke mamakin yadda aka yi matar ke ta kiran sunansu kamar dama ta daɗe da saninsu. Hajiya Sadiya ta je gaban gadon Jannat ta kama kafaɗarta ta ce, Jannat Allah ya ƙara sauƙi ko? Girgiza kai ta yi alamar amin sannan suka fita da mijinta. Ta yanwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Jannat wanda marubuciya Mrs. Abdul ta rubuta. Muke kawo muku shi a cikin wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels wanda Hajiya Ziza First Lady ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Mu kwana lafiya. Da su.